Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan labari Magajin Wilberforce, littafi na ɗaya, wanda Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad ya wallafa shi. Idan da ba ku manta ba, a shiri na biyu mun bar Ahmad inda wani zazzafin gumi ya fara ɗiga daga jikin jan kyallen da ke ɗora gaban goshinsa. Ba komai ba ne janyo haka illa ganin da ya wuta ta fara lankwashewa tana buɗewa. To bari mu ɗora labarin kashi na uku kenan. Abu kamar wasa akan idansa, cikin daƙiƙu uku masu zuwa wannan koriyar wuta ta canza siffa zuwa zagaye, inda ta ba da fasalin ƙawanya. Da farko girman ƙawanyar bai fi kimanin taku ɗaya ba, amma kan kace mai wannan ta fara buɗewa tana ƙara girma. Cikin kowace daƙiƙa tana ƙara buɗewa da kimanin girman taku uku. Sannan kuma Ahmad ya lura cewa ta fara motsi tana kusanto shi a lokaci guda. Duk da cewa ba sauri take sosai ba, amma firgicin da zuciyarsa take gaya masa a lokacin sannan nan ka wanda ya faɗa zo a lokacin da ya arba da wannan wutar ta farko. To da ce ma iya haka abin ya tsaya, to da sauƙi, amma ina a daidai wannan lokaci ne ya fuskanci cewa duk inda wannan ƙawanyar ta gifta akwai wani abu mai kama da toka da yake murmucewa ta bayanta. Saboda haka nan take wasu tunane-tunane akan abin da yake gani suka kwaranyo masa a zuciya. Kusan zaka iya cewa ya san abin da yake faruwa, amma ya ƙi yarda saboda tuni gumi ya gama jiƙa masa riga. Ba dan komai ba sai dan cewa ya san lalle in abin da yake tunani ne to al'amarin ya kai kololuwar lalacewa. Nan take ya durƙusa cikin zafin nama ya ɗebi ƙasa tafin hannunsa, sannan cikin sauri ya miƙe watsa ta cikin wannan ƙawanyar kore wuta da take gabato shi. Wannan ƙasa ta tafi cikin sauri tana zuwa ta shige cikin wannan ƙawanya kuma ta fice ta baya. Amma bisa mamaki ba wai ƙasa ce ta fita ba, a'a toka ce kawai. Nan take Ahmad ya tabbatarwa da kansa abin da yake tunani, wato cewa wannan abu mai kama da toka da ya gani tun da farko ba wani abu ba ne illa iskar da ta rashin sa'a ta gifta ta cikin wannan ƙawanya, lamarin da yasa take konewa zuwa toka ba tare da mata ba ta matakin kama da wuta ba. Daga cikin abubuwan da Ahmad ya fi mai da hankali akai tun bayan fara koyar dabarun yaƙi da izza shine bambance-bambance akan aljanu da kuma matakai daban-daban da ake iya amfani da su. Misali, duk da cewa zaka iya samun mutum biyu dukkaninsu aljanunsu na sarrafa abu iri ɗaya, amma kuma ƙarfin waɗannan mutane sun bambanta. Ba kuma komai yake jawo haka ba illa bambancin izza. Saboda hatta ɗalasumai akwai waɗanda idan izzar ka bata kai wani mataki ba to ba za ka taɓa iya amfani da su ba. Ahmad ya daɗe da sanin irin wannan koriyar wuta wadda suke cewa Jukisa da yaren Algeria. Ita dai Jukisa zaka iya cewa tana daga cikin manyan hare-haren da masu bautar da aljanu da suke sarrafa wuta suke ji da shi. Kuma kusan duk wanda ya kai matakin izza ta 100 zuwa sama zaka samu cewa Jukisa ita ce kure a dakarsa. Domin abu ne sananne cewa in dai ka riga ka bari ka shiga ta cikin wannan ƙawanya to lalle sai dai ka fice a matsayin toka, wato ka riga ka ƙone kurmus. Tun daga kan masu izza 150 har zuwa ƙasa babu wanda a tarihi ya taɓa shiga cikin wannan ƙauyen koriyar wuta mai suna Jukisa ba tare da ya ƙone zuwa toka ba. Sannan kuma wani babban sharrinta shine yadda take da tsananin sauri wajen faɗaɗa girmanta, domin tuna wannan lokaci faɗin ƙawanyar ya haura taku 100 a dama da hauni daga inda Ahmad yake. Saboda haka ya san a yadda yake guje wannan ƙawanya ba abu ne mai yiwuwa ba. Duk waɗannan abubuwa su ne abubuwan da suka sa Ahmad ya shiga cikin firgicin da yake ciki. Shi ko wannan dattijo kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa kai matuƙa wajen yadda da wannan fasaha da ya amfani da ita mai suna Jukisa. Wanda a ɗaya ɓangaren kuma Ahmad na tsaye cikin zufa yana wasu wasu me ya kamata ya aiwatar. A daidai wannan lokaci tun wannan ƙawanyen wuta ta kai kimanin faɗin kafa mai tan a kowane ɓangare, dama da hauni, sama da ƙasa. Ahmad kuma na tsakiya, babu ta inda zai iya guje mata. Gashi kuma a daidai lokacin ƙawanyar ta matso dab da shi, tsakaninsa da ita bai fi taku ɗaya da rabi ba. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci na ɗimawa kwatsam fuskar Ahmad ta canja kamar wanda wani abu ya shiga jikinsa. Yan daƙiƙo da suka wuce idan ka kalli idanunsa alamun wasu wasi zaka gani, amma kuma a daidai wannan lokaci gaba ɗaya yanayin idanuwan nasa suka canja zuwa alamun kafiya da ƙeƙashewa kamar wanda ya yanke wata shawara cikin zuciyarsa mai wahalar gaske. A wannan lokaci ne Ahmad ya miƙa hannunsa na dama a hankali zuwa ƙiyarsa inda wannan jan kyalle ke ɗaura kai. A hankali ya warware ɗaurin da hannayensa biyu, sannan daga bisani ya cire kyallen tare da zura shi a cikin rigarsa. Abin mamaki a wannan kyalle ba wai na ado ba ne kawai, hasali ma ba wai gama garin kyalle ba ne, A an yi shi ne da kayan sihiri da kuma audugar jamsika. Ana dai amfani da audugar jamsika ne kurum wajen ɓoye abubuwa mafiya ƙololuwar daraja, a suturce su daga idanun mutum da aljan, kasancewar irin baiwar da Allah ya sa a cikin wannan auduga. To ko me yasa Ahmad yake amfani da irin wannan kyalle domin daure gaban goshinsa? Amsar tana kan goshin nasa. Domin a daidai wannan lokaci da Ahmad ya kwance wannan kyalle, wani tambari ne ya bayyana ɗamfare a jikin goshin nasa. Kallo ɗaya zaka yi tambarin kasancewa ba zana sha kai ba, domin a ɗamfare yake a jikin fata Ahmad. Kai idan ka matsa kusa ma zaka ga cewa hasali wannan tambari ba ma a jikin fatar tasa yake ba, zai fi dacewa a ce a jikin ƙashin goshin Ahmad yake. Wato dai a taƙaice akwai matuƙar yiwuwar cewa ko da an yanke wannan fata ta gaban goshin, wannan tambari ba zai bace ba. Tsarin tambarin yana ɗauke da zanen mutum mutumi daga tsakiyarsa, wanda idan ka lura sosai zaka ga cewa akwai wani al'amudi mai faɗi a hannunsa na dama. Irin yanayin alamun da wannan mutum mutumi yake ɗauke da ita, idan ka kura masa ido zaka ga tafi kama da ta aljanu. A kewaye da wannan mutum mutumi kuwa akwai wasu takubba guda uku wanda suka yi masa ƙawanya. Kowace a cikin su tana ɗauke da alamun yanayin iskar kabari, wato irin yanayin nan da mutumin da ya kashe dubban bil'adama da aljanu yake bayarwa idan ya gifta. Kai idan ka fiye kallon waɗannan takubba uku zaka iya rantsewa jini ne ke ɗisa daga jikinsu saboda tsabagen alamun mutuwa da ke tashi daga jikin nasu. To daga waɗannan takobi kuma sai wasu rubuce-rubuce wanda suka kewaye gaba ɗayan tambarin. A cikin wannan hali Arman na tsaye, idanunsa a rufe, takobinsa riƙe a hannunsa na hagu, ga baki ɗaya babu abin da kake gani a jikin Armad in ba wannan walƙiya ba. Bisa mamaki ana cikin haka sai izzarsa ta fara yin sama, kuma kankace mai wannan cikin abin da bai haura daƙiƙa 1.5 ba ta tashi daga 51 ta kai 83. A daidai wannan lokaci ne Armad ya ɓace ɓat daga inda yake, inda ya bayyana a can sama kimanin taku 250 daga inda yake a da, a daidai wajen da hatta ita kanta ƙawanyin wutar bata ƙarasa ba. Yana bayyana a wannan wajen, wannan ƙawanyin wuta ta ƙara ruruwa ta yokansa, tamkar ta kula da cewa ya fita daga cikin zagayenta. Sai dai kuma kashi Armad din wanda idan har a lokacin a rufe yake, a lokacin ne ya ƙara ɓacewa daga inda yake, ya kuma bayyana a bayan ƙawanyar, sannan kuma a gaban wannan mutum a daidai lokacin da izzarsa har ta kai mataki na 100. Dukkanin abubuwan da suka faru tun daga lokacin da Ahmad ya kwance wannan jan kyalle har ya zuwa sanda ya bayyana a gaban wannan dattijo, a rubuce za su ɗauki dogon lokaci wajen bayyana su, amma a zahiri komai da ya faru bai wuce cikin daƙiƙa 2 ba. Dama wannan dattijo tun da ya amfani da wannan kore wuta a fasahar nan mai suna jikinsu, ya nutsu da cewa lalle ya gama da Ahmad, tunda tun a lokacin ya mai da takobinsa cikin kubanta. Amma a lokacin da ya ga wannan tambari na gaban goshin Ahmad, sai da ya ja da baya bakinsa a buɗe, sannan kuma a lokaci guda ya kai hannunsa kan takobinsa da niyyar zare ta, sai dai kuma ina kan ya zare tuna Ahmad ya bayyana a gaban nasa. Inda a lokacin ne Ahmad ya kai wannan dattijo mummunan sara a kafaɗarsa ta dama da niyyar nakasta hannun da wannan dattijo yake riƙe da takobi da shi a lokaci guda. Takobin Ahmad ɗin ta faɗi da tsananin sauri sannan kuma da ƙarfin tsiya, ta yadda har iskar wajen sai da ta fara koge. Sai dai kuma a daidai lokacin da takobin take gab da faɗuwa da jikin dattijan wanda yake ta ƙoƙarin kaucewa, sai kawai takobin ta ƙara wani mugun sauri wanda ya wuce gaban hankali, wanda kuma za a iya fasalta shi da cewa ya ninninka saurin da take tafiya da shi a baya. Lamarin da yasa ta bace bat ba ko ganin ta. Kuma abin mamaki, a lokacin da ta ƙara bayyana tana riƙe a hannun Ahmad, jikinta wanda yake cike da walƙiya yanzu babu komai akai sai farin ƙarfe. Sannan kuma wani abin mamaki, kana gani zaka tabbatar da cewa karfen yayi duhu sosai, ba kamar sanda Ahmad ya fito da ita ba. A daidai wannan lokaci babu abin da Ahmad ya yi sai kawai kai tsaye mayar da takobinsa da ya cikin kubanta, sannan kuma a lokacin walƙiyar da ke rawa a jikinsa ta ɓace ɓat, sannan kuma ya buɗe idanunsa, babu abin da yake sai haki, kai ka ce shekara yayi yana gudun fanfalaki. Shi ko wannan dattijo yana tsaye a daidai inda yake, baki a buɗe yana kallon Ahmad wanda yake tsaye yana taki. Sai dai kuma babban abin mamakin shine babu wani alamun sara ko kuma ciwo a kafaɗar wannan dattijo ko kuma a jikinsa, amma ga dukkan alamu shi kansa a cikin mamaki yake. Ahmad na tsaya dan nukufa yana fuskantar wannan mutum wanda shi ma ke tsaye na kallon Ahmad ba tare da alamun wani ciwo a jikinsa ba. Cikin mamaki wannan mutum ya fara kallon jikinsa yana ya matsayi fuska. Ba wani abu ba ne ba ko ya janyo haka illa wani abu da ya fara ji a jikinsa. Wannan abu shi ma ba wani abu ba ne illa fuskanta da ya cewa izzarsa akan kanta ba tare da ya wani abu ba Ta fara raguwa daga mataki na 100 zuwa ƙasa. Amma bisa mamaki, maimakon hankalin dattijo dugunzuma, abu na gaba da yayi shine murmushi gami da duban Ahmad tare da cewa, na san wace kabila ce suke da irin wannan miura ta gaban goshinka. Kuma kalmar miura ba wani abu take nufi ba illa tambari, kuma kalma ce daga yaren Aldurish, wanda kamar yadda aka faɗa a baya shine yaren da ya fi shahara a wannan zamani. Dattijo na gama faɗa haka ya zare takobinsa sannan a hankali, sannan ya fara tafiya taku ɗaya ɗaya yana dosa inda Ahmad yake. A lokaci guda kuma yana bayani, ina da tabbas cewa Miura ce daga zuri'ar Wilberforce, sannan kuma waccan fasaha da kai amfani da ita ɗazu ka tsere daga ƙawanyata, na san mecece. Yana zuwa na azancansa ya ɗan yi shiru game da duba zuwa ɓangaren da wannan ƙawanyen wuta mai suna Jikisu da ya harba Ahmad da ita ɗazu ta yi, kuma har a wannan lokacin tana nan tana dosa ɓangaren da Ahmad ya baro. Da abin da ya shiga ta cikin ta sai dai kaga ta juye zuwa toka, wala wannan manyan bishu, wala tsuntsu, wala koma me, hatta iskar da ke kadawa a wajen bata ƙyale ta ba. Ajiya zuciya kawai yayi game da dawo da kallon sa zuwa Ahmad, wanda a lokacin tana hasken da wannan tambari na goshin sa yake bayarwa ya fara dasashewa, sannan kuma izzarsa ta sauka ta dawo yadda take a da, wato 51. Abu ɗaya da zan gaya ma wanda kuma wataƙila ka riga ka sani shine, wani abu da ka aikata zai ƙara maka ƙarfi ta kowace fuska na ɗan taƙi, amma a dalilin hakan kuma adadin tsawon rayuwarka zai ragu. Ta hanyar kallon ka kaɗai zan iya gaya maka cewa a 'yan daƙiƙun da ka ɗauka kana amfani da wannan tambari na goshinka, ka yi asarar sama da shekaru 5 na ainihin rayuwarka. A daidai lokacin da ya zo na azancensa tuni yana daidai gaban Ahmad, takobinsa na riƙe hannunsa na dama. Kana ganin sa kasancewa shirye yake da ya afka Ahmad a kowane lokaci. Sai dai kuma a lokacin da Ahmad ya sauri ya ce, dattijo, kafin ka aika na lahira kuwa ba za ka so ka ji mai ya biyo da ni wannan duniya ba? Dattijo ya buɗe baki zai ce wani abu, amma kamar Ahmad yana jin tsoron kada ya ce baya son ji, nan take firgige ta ce, triple factor, kuma na fito ne neman triple factor. Triple factor? Cike da mamaki kuma cikin kinkina wannan tsoho ya furta sunan game da jadaba. Jikinsa yana karkarwa tamkar wanda aka yi wa albashir da al'amari mai tsananin firgici. Sama da kimanin daƙiƙa 10 wannan dattijo yana cikin wannan hali na ɗimuwa da ya tsinci kansa a ciki. Sai dai kuma amma yana cikin wannan hali ne kama a mafarki ya ji hannunsa na dama da ke riƙe da takobansa ya fara karkarwa da ƙarfin gaske, lamarin da ya sa hatta takobin da ke riƙe a hannunsa ta fara girgiza tana neman faɗuwa ƙasa. Mamaki ne ya rubuce akan fuskarsa a san da ya ja da baya game da ƙura Ahmad ido cikin wani yanayi mai cike da kokwanto da waswasi. Amma hakika da a ce a iyakacin karkarwa ko mai tsaya, to da ba wani abin tashin hankali ba ne. Amma a daidai lokacin ne daga daidai kan kafaɗarsa ta dama har zuwa ƙasan kirjinsa ya dare ta yadda ana iya gano farin ƙashinsa. Nan take jinin ya tsiri zuwa sama tare da feshi gaba ɗayan wajen, kankace mai wannan ƙasar wajen ta koma jajawar. A daidai lokacin ne wannan dattijo ya kasa riƙe takobin tasa inda ta faɗi ƙasa, shi ko tsalle tare da matsa can nesa baya da Ahmad. A jikin fuskarsa babu komai sai tarin wasuwasi akan cewa yaushe ne har Ahmad ya masa wannan mahaukacin tsarin mai kula ba. Duk yana cikin wannan hali na rai a hannun Allah, amma ƙoƙari yake kawai ya tsayar da jinin da ke feshi daga kirjinsa, ya kuma tambayi Ahmad yaushe ne ko ya samu wasu wasan da ke dukan ruhin sai sassauta. Sai dai kuma daidai wannan lokaci ne ji muryar Ahmad na cewa daƙiƙa 27. Lalle na samu ci gaba a wancan lokacin, daƙiƙa 23 kawai ya ɗauka. Kaga an samu ƙarin daƙiƙa 4 kenan. Alamun nutsuwa da yadda da kai bayyana karara a fuskar Ahmad sanda yake waccan magana. Nan take ya fara tafiya taku ɗaiɗai zuwa wannan dattijo a wani salo mai kama da yadda shi ma dattijon da zai isa wajensa. Yana zuwa ya ce, dattijo, tunda ne maka kallon farko na san cewa babu yadda za a yi na taɓa samun nasara a kanka, ba don komai ba saboda yawan izzarka. Ban ma kai matsayin da zan iya karanta ta ba saboda yawanta, sai dai kuma saboda sanin cewa ba kullum ba ne wanda yafi ƙarfi yake samun nasara a yaƙi. Ban fitar da rai ba, amma ina jin ka ce zaka kayyade izzarka zuwa mataki na 100, na san cewa iskar sa'a ɓangare na take yiwa, domin na san cewa duk da izzata a mataki na 51 take, halle na san cewa ina da waccan fasaha da zan iya shan mata ka da ita. Kaga dai kamar yadda kai hasashe, lalle wannan fasaha ina amfani da ita ne a bisa hatsari, domin ta ƙunshi aro izza daga iyaye da kakanni na ta hanyar wannan biyura da ke goshina, wanda haka lalle zai rage min yawan kwanaki na a duniya.
Amma kuma ni in dai zan cimma burina na nemo mahaifiyata wannan mutum mai suna Triple Factor, to ya ishe ni na mutu a cikin murmushi. Kuma idan ka kula, tun daga lokacin da na kwance kyallan da ke goshina na kuma sa jini na akai, izzata take karuwa har sai da ta kai matakin 111, lamarin da ya bani damar yin amfani da fasahar saran takobin da ake cewa wasu wasi, wanda ita kaɗai ce fasahar da ta sha gaban fasahar ga yawa jini na wuce, domin ita ga yawa jini na wuce ba ta ɗaukan sama da daƙiƙa 1 zuwa 2 saran da ka aiwatar yake bayyana. Amma wannan fasaha akan iya ɗaukar tsawon lokaci kafin mutum ya gane an sare shi, ba don komai ba saboda tsananin sauri, wanda hakan ne yasa duk wanda aka sara yake tsintar kansa a cikin yanayi na wasu wasi akan cewa yaushe ne aka sare shi. Ahmad ya girgiza yana duban wannan dattijo wanda shi ma idanunsa suna kansa, amma daga dukkan alamu hankalinsa akan wani abun yake. Cikin yadda da kai Ahmad ya ci gaba da cewa na san zan iya aiwatar da fasahar waswasi ko da ina kan mataki na 51. To amma tunda fasaha ce wadda take amfani da tsananin sauri da zafin nama mai kama da na walƙiya, na san ba za ta taɓa yiwa ba in dai izzata ba ta haura taka ba, wanda shine dalilin da yasa na buƙaci izzata ta haura 100. Saboda haka kai sani ba ma wannan ba, ko ma me kama a halin wannan tafiya tawa, ko ma menene, ko da kwa saman bakwai da ƙasan bakwai za su haɗe, na yi alƙawarin sai na nemo wannan mutum. A lokacin da Armad yake faɗa wannan magana, idanunsa cike suke da ƙololuwar kafiya da ƙeƙashewa, irin kafiyar nan da ita kaɗai za ta iya tarwatsa rundunar abokan gaba dubu da ɗoriya. Ajiyar zuciya kawai wannan dattijo yayi sanda ya ga kafiyar da ke cikin idanun Armad, kafin daga bisani ya ce a iyakacin mataki na izza 100 babu yadda zan yi na iya shawo kan wannan raunin da kai min ya daina zubar da jini. Yana faɗa haka ya kalli wannan wawa keken rami da ke kirjinsa, sannan ya ci gaba da cewa tunda kuma na riga na yi alƙawarin faɗa da kai a iyakacin matakin izza na 100, ba zan saba alƙawari ba. Saboda haka na yarje maka kauce ta wannan hanya, amma kafin ka wuce bari ne maka kyautar kashedi saboda samun nasarar da kai. Yana faɗa haka ya tafa hannayensa guda biyu, lamarin da ya sa cikin kifta idanu izzarsa ta fara hawa sama. Kan ka ce me wannan tuni wannan ciwo da Armad ya ji masa ya haɗe da kansa tamkar ma ba a taɓa jinsa ba. Sannan izzarsa kuma hawa kawai take yi da ƙarin 50 50, babu alamun za ta taɓa tsayawa. Tun Armad yana iya lissafa ta har sai da abin ya zo ya wuce gaban ikonsa, lamarin da ya sa Armad ya kame a waje ɗaya tare da haɗe yawo game da ajiyar zuciya duk a lokaci guda. A ransa babu abin da yake tunani illa ratar da ke tsakaninsa da wannan mutum ta fannin izza, da kuma sa'ar da ya ci da har yadda ya fafata da shi a matakin izza na 100. Domin a lokacin Ahmad ya fuskanci cewa ko rabu rabin izzarsa bai yi amfani da ita ba wajen fafata da suka yi. Wannan kyautar kashedi ba wata ababa ce illa labarin abin da ya faru shekaru ɗaruruwa da suka gabata akan mutum mafi girman izza da ya taɓa wucewa ta wannan hanya. Wannan mutum sunansa Amare Koguyo. Armad da jin wannan suna ya haɗe gira game da bayyana alamun mamakinsa ƙarara a bayyane. Ba komai ba ne ya janyo haka illa cewa wannan suna ba ɓoyayyen suna ba ne, hasali ma kowa kusan ya san shi, kuma saboda dadewar labarin mai wannan sunan ba kowa ne yake yarda da shi ba ma. Gani yadda Armad ya yi sai wannan dattijo ya tambaye shi menene. Armad ya kada baki ya fara da cewa ana san labarin Amare Koguyo, na karanta shi ba so ɗaya ba ba so biyu ba, domin duk da wasu suna cewa ba labarin gaskiya ba ne, ni yana ƙayatar da ni. Ko ba shine wanda ba ma mutane ba, hatta aljanu sai da suka fara rusunawa a gaban izzarsa. A zamaninsa kuma sai da ya abin da bai taɓa faruwa ba a tarihi tun farkon duniya, wato tsayawa kafa da kafa a gaban ma'abota baƙaƙen idanu ƙururu. Kai da ƙarshe shi kaɗai ya ɗauki takobinsa mai suna Yura Shira zuwa doron ƙasa ta biyu, ya yaƙi sarkin wannan ƙasa wato Dul Ururu, yaƙin da aka shafe kwanaki 100 ana yi, amma kuma da ƙarshe har yau babu wanda ya san wanda ya nasara tsakanin Dul Ururu da Amrai Kugu. Amma da ƙarshe an ce tunda wannan mutum ya shiga ƙasar wasu mutane da ake cewa matafiyan alwashi, ba a ƙara jin labarinsa ba har yau. Sai dai an ce kan ya tafi ya bar takobinsa Yura Shira a kwazazzaban Yuga, wanda tsawon shekaru ba a samu wanda ya samu nasarar ɗauko ta ba saboda hatsarin wajen. Tunda Ahmad ya fara jawabi bai ko haɗi yawo ba, kana ganin yadda yake ba da labarin kasancewa jarumtar wannan mutum mai suna Amare Kugu tana ƙayatar da shi. Wannan dattijo ya murmushi bayan Ahmad ya gama ba da wannan labari, sannan ya ce lalle ka san dan wani abu a cikin tarihi, to amma ka san sunan wannan mutum na gaskiya? Ahmad ya kasake da jin wannan tambaya kafin daga bisani ya ce sunansa na gaskiya kuma ai sunansa Amare Kugu.
A ba haka ba ne, wannan dattijo ya katse Ahmad cikin zafin nama. Sannan cikin fushi ya ci gaba da cewa matsalar ku kenan yaran wannan zamani, ba wani yare da kuka sani in ba Aldrush ba. To bari ka ji kalmar Amrai Kuguyo, kalma ce daga cikin yaren Wilburish wadda take nufin mafi girman sarki a cikin daula, tunda yawanci a wancan zamanin kusan zaka ga duk manyan dololi suna da sarakuna manya guda bakwai, wanda a cikin su zaka samu mafi girma guda ɗaya wanda shi ake cewa Amrai Kuguyo da yaren Wilburish. Baki Abu da Ahmad ya kura wannan dattijo ido, wanda ga dukkan alamu rashin sanin yaren Wilburish da Ahmad bai yi ba ya mutaka bata masa rai, kamar wanda aka ce kabilarsa bata da muhimmanci kenan. Wannan dattijo ya ci gaba da cewa to sunansa na asali ba Jidda. Daga baya ne bayan ya ci galaba akan dukkan abokan gabansa na gida aka koma ya masa laƙabi da Amri Kuguyo. Bayajidda, idanun Ahmad suna neman fitowa saboda mamakin jin sunan Bayajidda. Bayajidda ba shine wanda ya kafa kabilar Bayajidda ba a ƙarni na bakwai bayan an yi yaƙin Yekashinu ba? Tsohon nan kawai gyaɗa masa kai yayi alamun maganar da ya faɗa haka take, sannan ba tare da ya bashi damar farfaduwa daga halin da yake ciki na ɗimuwa ba ya ɗora da cewa ba komai ba ne yasa na kawo maka magana sa ba illa abu da wanda kwa shine shi kansa shugaba Amri Kuguyo gabaki ɗin rayuwarsa da fafatawar da yayi ta ne akan neman wannan mutum mai suna Triple Factor. Mamaki ya fara sa Ahmad batsawa baya daga inda yake yana neman faɗuwa, wanda dattijan bai ko lura da halin da Ahmad yake ciki ba ya ɗora da cewa amma ƙarshe bai nasara ba. Yana zuwa na azancen sai ya shiru game da kallon Ahmad cikin yanayin tausayi kafin daga bisani ya ci gaba da cewa zan iya tuna a wancan zamanin shi ma sai da ya faɗa min kusan sak irin abin da ka faɗa yanzu. Yake cewa ni ba jidda ina rantsuwa da mahallicin sarki Wilberiya sai na nemo Triple Factor ko da ku zan kashe dukkan mutum da aljan da ke ban ƙasa akan yin hakan. Wannan alƙawari ne tsakanina da ma'abocin wannan raƙumi. Wannan dattijo ya ƙara yin ajiyar zuciya tare da girgiza kai sannan ya ce yadda ka ji haka ya faɗa a wancan lokacin kalma da kalma ba zan taɓa manta ba. Kawai sai bayan shekaru 92 na ji cewa shi ma ya salwanta a hannun matafiyan alwashi. Idan mai sauraro bai manta ba, sunan littafin nan gaba ke ɗaya Tafiya Alwashi, domin sunan Magajin Wilberforce sunan littafi na ɗaya ne daga cikin jerin littattafan Tafiya Alwashi. Dattijon ya wani gwauron ajiyar zuciya tare da tambayar Ahmad a cikin wani yanayi na hangen nesa, da wannan labari da na gaya maka kana ji har yanzu ba za ka canja shawara ba? Ahmad na jin wannan tambaya kamar wanda aka watsa ruwan sanyi da hunturu ya firgit ya farka daga ɗimuwar da ya shiga tare da cewa ba zan taɓa janye magana ta ba ko da zan rasa raina. Sannan a wani salo na alamun nuna kaguwa da sauri kamar wanda ke tsoron kada wani ya riga shi ya ci gaba da cewa na gode sosai da wannan tsohon tarihi da ka bani, amma baka san yadda zai ƙara min gwiwa ba, domin har na ƙara jin ina da buƙatar ne sauri na tafi domin na fara neman wannan mutum ko na dawo na haɗu da mahaifiyata da wuri. Bakin sa buɗe wannan dattijo ya marasa abin da zai ce saboda ganin irin kafiya ta Ahmad tare da rashin tsoro. Kura masa ido kawai yana kallon sa, wanda shi kwatini ya mai da takobansa cikin kubanta yana jira ya ga wacce hanya dattijon zai nuna masa. To nan za mu dakata da wannan labari na cikin littafin na Magajin Wilberforce na ɗaya wanda Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad ya rubuta, amma za mu dora a shiri na gaba idan Allah ya yarda. Halin yanzu a madadin marubucin ni Muhammad Umar kai gama da na gabatar nake muku sallama.